Ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajensu shine la mawjuda, babu wani abu samamme, bi haƙƙin da gaskiya si wallah in ba Allah ba. Kenan duk wani abu da ka gan shi a doron ƙasa, in dai ya samu wannan abun, to wannan abun ba komai ba ne, shine Allah ne. Sai ce hum, su ɗin nan, ya ƙuluna, suna cewa la, hum ya ƙuluna la illallah. Kun gani, hum ya ƙuluna, suna cewa la, ba kowa in ba Allah ba. Sai ce kad alima kullu unasin mashrabahum. To wannan maganar ta cewa kowa Allah ne, muna buƙatar da Allah 'yan ɗariƙu da malamansu tun daga na farkonsu har ƙarshensu. Wannan magana da shi Ibrahim ya faɗa gata da ya ce wa tauhidil wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda, ba wani samamme, bi haƙƙin da gaskiya su wallah in ba Allah ba. Ma'ana duk wani abu da kaga mawjud, a ismu maf'ul ne, mawjud, ba wani abu wanda kaga an samar da shi in ba Allah ba. Duk wani abu wanda yake samamme, to shi ma wannan abun Allah ne. Hum yaquluna la illallah, suna cewa ba wani abu in ba Allah ba. Sai ya ce kad alima kullu unasin mashrabahu. Wannan magana ce cewa kowace al'umma ta san inda take sha. To dan Allah ina so mutane su duba wannan karatun da kyau. Wa tauhidul wasilina, ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah, hum yaquluna la illa Allah qad alima kullu unasin mashrabahum. To wannan ita ce dalili. Saboda haka maganar wai 'yan ɗariƙu su zo suna rena hankalin mutane, suna cewa wai shi Ibrahim ba shi ya koyar da wannan aƙidar ba, ƙarya suke yi. Malamansa kuma tun daga na farko a Najeriya har na ƙarshe ba wani malami da na cire mai yatsa inda malamin da ya isa ya fito wa mutane bayanin mai shi Ibrahim yake nufi nan wa tauhidul wasilina, ma'anar la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah, hum yaquluna la illallah. Kuma me yake nufi da cewa wai tauhidin gama garin mutane la ma'budu bi haqqin siwa Allah? So kai a matsayinka na mai musulmi, me ka kudirce dangane da Allah subhanahu wata'ala? Wannan yana daga cikin ababe da ya kamata mutane su lura da shi. So idan na buɗe layin waya, duk wani wanda zai zo ya surutu ya ce zai yi magana, ban buƙatar in ba ka da fidiya da tafsir a hannunka, to kai ƙoƙari yanzu kai screenshot ɗin iya inda na kawo daga shafin farko. Kuma ba nan kaɗai ba ne, akwai a suratu Ali Imrana, banda nan akwai a wasu gurare da ba zan faɗa ba, sai idan wani ya shigo ko in wani malami ya yi ganganci cikin manyan malamansu ya ce a tattauna da shi, to lokacin zan sami in mai bugun a kawo wuƙa zai gane kurin shi. Wannan shi ne. So wannan ita ce abin da waɗannan mutanen suke ta ɓoyewa mutane. Ai abin da ya sa ko gaban mai magana a baya ba, lokacin mai magana ne ba mi ba. Wasu a cikin ku tunda kuka turo yara su zo su yi mana rashin kunya, to dama an yi na faɗa muku na ce in wani ya taɓa ni, ni na san kan wanda zan tafi. Kuma yanzu ai kun ga kan wanda na taho. Kuma na rantse da Allah, ko shi ya dawo duniya, wannan maganar da ya faɗa bai isa ya kare kansa ba, ballantana wani ya kare shi. Bari mu tafi mu ji abin da shi ɗan anti ya faɗa tattaunawarsu da wannan, sannan sai mu zo sai mu buɗe layi, sai mu ba mutane dama sai su ci abin da za su ainihin wato ci. Ka gani? Shi yasa fadar bege ya faɗa, ya ce shi duk wahalar da ya sha a duniya akan shi Ibrahim sha ta. Bari mu ji me yake faɗa. A ba wannan ba ne. Bari mu ji me yake faɗa a nan gurin. Duk wahalar da ya sha a duniya akan shi Ibrahim ya sha ta. Allah ya kiyaye. A to.
Ni akan Shehu Ibrahim na shata.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Aka yi gasan nan, ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske.
Kowa, eh.
To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na je da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba aka maka Allah.
Na'am.
Na bakwai na zo. Sai aka dinga, to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne. Ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce Ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganan nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗakina. Na ce, "Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzan Allah ne, Shehu Ibrahim, ka sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in ne magana akan Annabi ba a isa a ƙara wata akai ba." To ka ji dalilin da ya sa na shiga halwa sai da na shekara ɗaya. Wannan baharin na daɗin da kake ji, Angon Sauda, baiti 136 ce. Sai da na yi wa Annabi baiti 136 shekara ɗaya na yi ina yi. Ran da na fito da ita sai na yi mafarki da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya zo ya ce, "Umaru, na zo jin wannan waƙa taka." Sai ce, "Shehu, ka zo jin waƙa ta?" Sai na tashi na ce, "Ai ka ganta daman da ita nake kwana a ƙarƙashin gado na." Sai na ɗauko, a ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim, sai nake karanta masa. Na zo kan wani baiti da nake cewa, "Ya Rasulullahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu." Sai ya ce, "Kai, kai, kai, maganan nan ta yi girma, zo mu koma can, nan gurin ya yi sauro." Wallahi yana cewa zo mu koma can, sai na farka, sai na ji ɗakin duka sauro. Sai na ce, "To wannan bacci nake ko kuma ido biyu ne?" Eh, na tashi ina, yanzu Shehu Ibrahim ya zo gurina. To daga nan na kammala waƙar, sai kuma ya sake.
To, kun ji abin da Fadar Bege ya faɗa a cikin wannan abubuwa da ya faɗa. Kuma ba guri ɗaya ba ne fa, inda na kakkawo, wallahi ba guri ɗaya ba ne. Ba guri ɗaya ba ne. Kun gani? Wallahi tallahi ba guri ɗaya ba ne inda zan kakkawo muku. Wuraren suna da yawa, amma na taƙaita a haka ne. Kun gani? Ba guri ɗaya ba ne. Yanzu nan idan kuka sake tafiya cikin Suratu Ali Imrana, za ku ga nan ya ce tafakkurul amma, tunanin gama garin mutane, an ya tafakkaru fi khalqillahi tabaraka wa ta'ala, shine su tunani akan halittun Allah, li yastadillu bihi, dan su kafa hujja da shi, alal khaliqi, akan Allah wanda yi halitta. Sai ta wa tafakkurul khawas, amma su manyan mutane, fi zatillahi tabaraka wa ta'ala, sai ce su suna tunani ne akan zatin Allah. Dan Allah wa isan zatin Allah, ballantana yi tunani akan zatin Allah? Abinda fa Allah ya faɗa cewa yi fa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Sai ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sai ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Shi Allah ya ce ayi tunani ne akan halittunsa da ya ajiye tsakanin sama da ƙasa. Amma shi Ibrahim sai ya ce wai mu da muke yin tunani akan halittun Allah sama da ƙasa, to wannan tunani ne gama gari. Amma su khawas, wa tafakkurul khawas fi zatillahi tabaraka wa ta'ala, su suna tunani ne akan zatin Allah. Sai ya ce amma at-tafakkur fi zatillahi fa haramun alal ami alal amma. Tafakkuri akan zatin Allah haram ne ga amawa, li'annahum la yaqdiruna an yukayyifu zatillahi ko zatallahi tabaraka wa ta'ala, domin ba zai yi ba su iya faɗar ya kai yaya yake, yadda zatin Allah yake. Yace su gan allati laysa laha ayn wala kai wala qad wala ra'as, wanda ba ta da yaya take ko kafa ko wala yadani ko hannu. Sai ce idan tafakkara ami fi hadha, idan gama garin mutum i tunani a cikin wannan, yaj'al maulana kabitikhati faqat fa yaqa'u fi ma la yuhmadu. Sai ce amma al khawasu, amma suke bantattun mutane, falahum tafakkur, su suna da damar su tunani fi zatin lahi ta'ala, a cikin zatin Allah. Kai tunani akan zatin Allah fa, zatin Allah. Falihada warada, sai ya kawo wannan. To wannan fa ba fa nan kaɗai ba ne fa izo nan wajen, za ku ga ya sake kawo wata magana a nan wajen. Za ku ga nan wajen maganan fana'i. Wasafa zakirin Allah Tabaraka wa ta'ala bi annahum yadhkuruna yuksiruna min ad-du'a wa yadhkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sai ya ce wa zikirullahi tabaraka wa ta'ala fil bidayati bil lisan, thumma bil qalbi, thumma bil ruh, thumma bi dhikri, thumma bil ruh. Bi dhikri lisan yajidu al fana fil af'al, wa bi dhikri al qalbi yajidu al fana fi sifati. A Allah, ina dan zuwa jama'a, a dan bani minti ɗaya, ina zuwa malam. Malam. A mutane, da Allah ya haƙuri, na tashi ba tare da notice ba. A yi haƙuri da Allah, na tashi ba tare da notice ba, wasu uzurruka ne aka suka ɗan bujiro. So kun ga yadda yake kawo abubuwan a nan gurin, kun gani? Sai ya ce wa bi zikirin ruhi yajidul fana alkulli, ya fana thumma ya fana thumma ya fana, fa kana fana'uhu aina albaqa, wa dhikru lahu qishrun wa lahu lubbun wa lahu lubbun lubb, fal amatu lahum alqishr wal khassatu lahum lubb wa khassatu al khas lahum lubbun lubb, lubbun lubb huwa az-zayt. Ala kulli halin la budda min al-ikthar min dhikrillah. To hatta maganan wahadatul wujud din ma akwai, ya kawo, ya tabbatar da cewa akwai. So idan lokaci yayi zan kawo naka, amma duk wanda zai zo yi surutun banza, idan ba dalili zaka kawo ba, wallahi ba zan saurare ka ba. Ba zai yi ba ni in zo in buɗe littafi in karanta, kai baka zo da komai, kawai abin da ka iya shine surutun iska, ka zo kai surutu ka tashi ka tafi. A ba za ta sabu ba, wallahi ba za ta sabu ba. So bari mu saka ɗan anti a yadda masu gidan rediyo ke ta shakata da wannan. To mu ba za mu ce a shakata da wannan ba, a'a, a dai saurari shi wannan, ko kuma bari mu saurari wannan mu ji.
Zaka ji.
Zaka ji, ai magana fahimta.
Magana ɗaya zan maka. Zan baka kai magana. Waƙa da kasa ta Taka Lafiya, wanda yake cewa Shehu shine na farko, Shehu shine na ƙarshe. Idan ka gane ka gane, amma fa sai mai hankali. Mara hankali kaga ba zai gane ba kenan. Amma ni tambayar da na maka, menene hukuncin wanda ya haɗa Allah da wani, musulmi ne ko kafiri ne?
Kafiri ne.
To she Taka Lafiya kafiri ne.
To ka bani yi magana yanzu.
Na bakka.
Alhamdulillah. Tambaya na shine a karamar kallahu.
Eh.
In ma za ka sa recording ka sa, saboda yana da kyau.
Ba wai na ba wani magana recording.
A'a, yana da kyau ai, saboda ita magana hujja ita ce, shine zance.
To ina jin.
Abin da muke so mu gane.
Ba na hujjarka.
Yanzu misali, misali.
Eh.
Kai yanzu menene misali za a kira sunan mutum da kafiri? Ai sai an ga misali.
Na gode.
Da kafiri ya nuna cewa sallah.
Ku ja ƙofar gidan
Eh.
Haka ne?
Yo, duk sallar ka, duk ibadar ka, ka haɗa Allah da wani, ai ka kauce, shirme kawai kake. Saboda Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma shi ma Shehul Islam Maulana Sheikh Ibrahim Inyas shi ma akan haka yake. Jahilai ne wa'anda ba su san addini ba suke allanta shi. Kuma ni batijjani ne da nake maka wannan magana. Saboda haka Yawa, duk wanda zai kawo mana cewa wai shi Shehu Allah ne ko waye, ko waye, kafiri ne shi.
ban maka inkari ba. Ya ka ji.
Ai shi shehun, ka gane ko?
Eh.
Shi ya faɗi kan shi, kamar littafan shi guda nawa ke da aka maka Allah?
Me ya ce?
Littafan shi nake ma magana, guda nawa kake da?
Ina da su, za su kai kamar 8 haka.
To takwas, su sauran fa ya kamata a ce ka mallaki sauran.
Eh, a hankali a hankali ya yake mallaka komai, ba lokaci da
A'a, to ai shine in ka ji zance ya zo ga arifai ba ka gane ba, to Allah ya ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun.
Ai ba wani arafi da zai ce min shi Allah ne in bi shi, kowaye shi.
A
Kaji ya ce in ka ji zance ya zo daga arifai baka gane ba, Allah ya ce fasalu ahlaz zikri. To wancan miskini bai gane ba. To kuma irin su da yawa suna nan miskinai a cikin Tijjaniya, haka ake dan su ido rufe. Wallahi ba su da tabbas cewa wannan maganganun Shehu Ibrahim ya faɗa. Da yawa inda suna da tabbacin cewa maganganun nan akwai su a littafi Shehu Ibrahim ya faɗa, wallahi muna musu kyakkyawan zato da kyakkyawan niyya suke mana abin za su bari.
Yanzu
Eh, bari mu ci gaba da jin wannan.
Shehu Ibrahim me zaka ɗauke shi?
Shi abin da ɗauki ma Shehu Ibrahim abin da na ɗauki Shehu Abin da na ɗauki Shehu Ibrahim.
Ya ce wa ma zaka ji Shehu Ibrahim ya ce wa ma ana lahu. Da aka ji cikin su la yasalu na shehu ya ce wa ma ana ila Allah wala ana gairuhu wala huwa gairu bal ana huwa ana huwa ana huwa. Me zaka ce mu shehu wurin? Shi shehu shi yayi magana.
Ya ce me?
Ha, ya ce wa ma ana ila Allah wala ana gairuhu wala huwa gairu bal ana huwa ana huwa. Sai da ce bal huwa bal ana huwa ana huwa. Me zaka ce mu shehu Ibrahim wurin?
To ni ba zan ce mishi
Shi ne yake magana da kanshi, shi ne shi ka kafirta shi kenan.
Ni ba zan kafirta shi ba, amma
Kun ji wannan ya kawo hujjar cewa ga wanda Shehu Ibrahim ya faɗa a kansu, me zaka ce a kai?
Shehu Ibrahim Inyass ko shi zai fito ya ce shi Allah ne.
Da aka sai Mu muna mu ka gane halitta ya kamata ka mata uzuri.
Ka gane ko?
In ka ji abu, ka ji zance na arifai, in baka sani baka tambaya, ka tambaye na gaba gare ka.
Wallahi to na na tambaye ka me ake nufi da wannan.
Na yi imani na yi imani Shehu Ibrahim kai shehu bishiya karan kanta Allah a'a, ba ce jahili ba.
Ni jahili ne. A wallahi ai wannan ban sani ba akan abin da baka sani ba ko kai jahili ne.
A'a.
Faɗi min abin da shehu yake nufi ko kuma da wannan mai waƙar yake nufi shi.
To shi ne nake, bai kamata A'a, abin da ke nan duka rabu da magana waƙa domin inda a ce rabi na kan mu da a ce muna ma halitta rabi.
To fito min da arifancin gani me yake nufi.
Ka gane ko me wanga zancen?
Eh.
Wanga zancen shehu shi da kan shehu ka gane ko?
Yace
Kana ji na?
Eh.
Shehu ya ce babu wani Allah, ka gane ko?
Eh.
Shi ka gane ko? Sai ce babu wani Allah, ni ɗin nan ba wani Allah bane, ka gane ko? Kana ji magana shehu? Shi ɗin nan ba wani Allah bane ko babu wani Allah, kuma shi kawai shi dai shi Allah ne, shi ne bal ka bari kawai ana huwa ana huwa. To saboda haka misali shi zance akwai inda ake bayyana shi.
Shi waye Allah?
A'a, Shehu Ibrahim yanzu misali kana ji na?
Da ya ce shi ana huwa ana huwa, shi yana nufin cewa shi shine Allah kenan, shine Allah.
A to ba ai ka ce baka sani ba, ka ce maka bayani shi da na baka lokaci.
To yi mun bayanin.
A'a, da na tambaye ka har larabci ne kuma rubutun shehu ne.
Eh, to ni baka san wani abu ba.
A gane ai abun da ke cuto mu kenan, ka gane ko?
Ka gane ko?
Rashin fahimta ko ba lallai bane ba a ce kowa zai gane kowa ne shehu.
Bara ka ji maka gaskiya. Bara ka ji. Ka gane ko? Magana arifa ma'arifa da kake magana.
Na'am.
Abin da shehu zai faɗa. Ka gane ko? A matsayinka na Batijjani. Ban sani ba ko kai Batijjani ne ko kai ɗan fairan ne, ban sani ba. Ka gane ko?
Ni ba ko ni masoyi ne.
To ni Batijjani ne. Masoyin Shehu Ibrahim Inyas, masoyin Shehu Abdulkadir, masoyin Shehu Tijjani duka.
Na'am. Tijjani.
Amma abin da nake so da kai ka gane, ka gane ko?
Na'am.
Da ni da kai babu wanda aka aiko mana shehu. Annabi Muhammad aka aiko mana.
Babu wanda
Babu wanda aka aiko wa shehu ni da kai.
Na gaskiya shi Shehu Ibrahim ka fatan lillahi ne.
Ka gane ko?
Na tura maka link ɗin.
Manzon Allah ne kawai ka fitar da
Wallahi Shehu Ibrahim. Yanzu kai bibi bibi zaka kasan tarihi ya zo muna zaka Na sani.
A a A'a, ni ban yadda ba. Kai, bara ka dinga ma gaskiya. Manzon Allah shi kadai ne kafatan linnas. Za ka ga mana Shehu Ibrahim waye Shehu Ibrahim? Za ka ce wa kafatan linnas.
Afuwa, afuwa.
Ka ci gaba, ka ci gaba da inda ka tsaya.
To na tsaya a nan gurin, Shehu Ibrahim malami ne kawai na musulunci.
Na'am.
Amma ba ka zo ka ce wai an aiko shi kafatan linnasu, wa ya aiko shi? Faɗi min wanda ya aiko shi.
Gaskiya ne.
Maganar gaskiya ce, ka faɗa min wa ya aiko shi kafatan linnasu.
To kaga irin waɗannan wallahi mukulisai ne. Kawai an kifa su, su suna ɗaukar ɗariƙa cewa tana koyawa mutane san annabi ne. Sun ɗauki ɗariƙa wazifa da waye da waye. Waɗannan abubuwan da ke cikin littattafan nan wala ba su sani ba, da kyakkyawan niyya suke yi. So muna tausaya waɗannan mutanen da suke bin waɗannan aƙidun da ake jan su a kife, muna tausaya musu. Bari mu ƙarasa nesa zan buɗe layi yanzu nan.
Sai
Ba wai magana yanzu sai ba, na amsa wannan.
A'a. A'a. Ai kai jiran nake ka gama maganar ka.
Na gama, ba na amsa kafatan linnasi da kace Shehu Ibrahim kafatan linnasi ne, wa ya aiko shi kafatan linnasi?
Ka gane ko? Shehu Ibrahim.
Eh.
Shehu Ibrahim shine hakikanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya ce.
In ka so, in ka so ka bi, in ka ki ka bi, in baka bi ba babanka ya bi maka.
Ƙarya ne. Ƙarya ne. A wallahi ni babana ba akan wannan magana yake ba. Ni babana abin da ya dora ni ya nuna min cewa Shehu Ibrahim malami ne.
To, shi kenan.
Yawa.
Gaskiya ne.
Masoyin manzon Allah, ya yi kuma da hidima iya wacce zai iya, ya bar duniya.
Yanzu kuma Eh, yanzu
Yawa.
Yanzu zan tambaye ka.
Amma haƙiƙar manzon Allah babu wanda ya san haƙiƙar manzon Allah sai Allah. Haƙiƙar Shehu malinta ce, malami ne shi, wani malami ne da aka haifa a wani gari Senegal, ya taso ya zama malami masoyin manzon Allah, na san wannan haka yake. Amma wai ka gaya min cewar wai an aiko shi kafin linnasi.
To amma ka manta. Ka manta, Allah ya ce Za ka ji ayan Qur'ani. Allah ya ce in masoyi na ya so ni zai iya zama ni. Shi me zaka ce, me zaka ce da shi sai
Zai iya zama kai, ba na ayas.
A'a, ba haka nake son mu da kai ba.
A'a, to ai hujja kake so ka bani, ni kuma na hana ataba dalili ne kawai. To ka bani ayar da aka ce in masoyi ya so ni ya zama ni bangon.
Kai kai malami ne, amma Yanzu Wallahi so da yawa, so da yawa wannan magana Allah ne. Sannan kuma misali
To ai gaban ba na so ka Allah ƙarya, ka karanto min ji.
Kun ji yadda suka ƙare da wannan. Da mafi yawancin irin waɗannan bayan Allah ana jin su a kife da kyakkyawan ikhlasin su, gaskiya suke nema, an je an kifa su kwata. So zan ƙara dawo da abin cewa a zan ƙara dawo da abin. Dan na ƙara dawo da abin, kada in zo in buɗe layi wani ya zo ce zai wasa da hankalin mutane. A'a, nan gurin da muka karanta a Suratul Baqara, ko shi kaɗai muka tsaya ya isa ta tauhidul wasilina. Dama ba shi ba ne wusulin, shi yasa da Kamar Bamba ya ce wallahi ba za ka wusuli ba sai ka zama zindiki. Shine la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin, ba wani samamme da gaske si wallahi in ba Allah ba. Hum yaquluna, suna cewa la illallah, kad alima kullu unasin mashrabahum. Ga maganar da ya faɗa na. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce a'a na ja baki ba daidai ba, ai ban gane ba ne, ba wani bayani da zan tsaya in yi. Kawai zan jira ka ne kai da ka iya karatun. To ga shafin, karanta wa mutane ibiyani mai Shehu yake nufi. Kai da ka gane karatun Shehu me yake nufi, eh, sai kai mutane bayani. Amma ba za ka zo kai wasa da hankalin mutane ba kawai kai gaba a ina. Wadda haka na kalubalanci duk wani malami a ƙasan nan cikin malaman ɗariƙa da ya ƙara fitowa ya zo a fili yawa mutane ƙarya ce wa Shehu in ya barranta da wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Malam Sharif Sale ne ko ɗahin rubuci ne ya ƙara fitowa ya faɗi wannan, ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Ko dai ya zamanto abin da ke cikin littattafan shi ma kansa ya jahilce su, ko kuma a'a ya ha'inci mutane, ya yi rufa-rufa abin da shi Ibrahim ɗin ya ce a ɓoye sirri, ya ɓoye sirri, ya ƙi faɗawa mutane. Wannan ita ce magana ta ainihin wato gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kuma tsare mana imanin mu, ya amin. Sai sa ƴar gidan shi Ibrahim da ta ce bata ji ba, wai tana baƙin ciki babanta ya ce kaza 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 kaza. Ayya, ai kin riga kin yi latti, kin yi kuskure.
Kin yi kuskure. Allah ya madaukakin sarki ya tsare mu. Bari mu sa karatun Dr. Ahmad Bamba ya zamanto shine na ƙarshe, sai mu buɗe layin waya, kowa ya kira waya ɗin da izinin Allah. Bari mu ji abin da Dr. Bamba.
To she saura al'ummarsa, shaiɗan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaiɗan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaiɗan ya tabbatar da duk al'umman annabi in suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai yi? Sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu waɗansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ya kirkiro, ya ƙawata wa wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya ya koma ga ubangijinsa, bai taba dawowa duniya ya kawo ma wani addini ba. An zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki har kana iya bayarwa ba sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki. Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramu. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. To ba ku yadda ba da yawun ku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare.
To Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. So a lambar wayan da za a kira 08068682513, wannan daga ƙasar waje wanda za su kira WhatsApp kenan, 08068682513.
Wanda kuma za a kira ta nan waje gida, 09028505148. Wannan shine. Assalamu alaikum. Na mai magana? Abuwan gani. Bari mu canza ukun mu gani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Mai magana?
Wa Allah Abdullahi daga Gombe.
To malam, muna jin ka.
Malam, mun saurari karatu, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To amin, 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 amin.
Allah ƙara ɗaukaka.
To amin, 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 amin.
Wannan mutanen wallahi tallahi yadda kafirai ke jin haushin musulunci haka suke jin haushin ka, kuma ba yadda za su ci da kai, wallahi gani nan bari nan kyalewa.
Wato
Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara tsare maka imaninka, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bince, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai magana?
A Ɗahiru Zubairu daga Kano.
Eh?
Ɗahiru Zubairu.
To malam Dahiru, muna jin ka.
Yawa, akwai ɗayar malam da ta ke cewa bai ce a so shi ba yes.
Eh.
Ba akwai baiti a diwani da yake cewa wa man yuhibbu wa man yara.
Ka gani? Fi jannatul khuldi
Fi jannatul khuldi bila butani.
Ka gani?
Ita an gani halifatu Tijjani. Wanda har daga ƙarshe yake cewa umar shakka fiza asma'u wa ala.
Haka ne, haka ya faɗa cikin.
Wanda yake karyata wannan yanzu kamar yanzu yana jirgin da sai na ganin ka da kake karyata mutum.
Gaskiya ne, ka gani wannan magana da ka faɗa ɗan uwa, Allah ya maka albarka.
Allah ya saka da
Kaga ga kwanakiriyar a hannuna inda ya faɗa. Kaga in ma dai ya zamanto tana wa mutane rufa-rufa, ko kuma ya zamanto ta ma jahilci abin da ke littafin babanta.
Gaskiya.
Eh, Allah ya sa mu dace. Amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yusha'u daga Ghana, muna jin ka.
Yawwa malam, ina gaisuwa.
To muna amsawa Malam Yusha'u.
Madalla malam, barka da ƙoƙari kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Yau ni malam na yi mamaki ne.
Eh.
A ce irin wannan yana cikin wannan tafsiri. Da daɗe wannan malam ban taɓa jin wani malami ya bayani shi in ba yau ba.
Baka taba ji ba a ce Shehu Ibrahim akwai mamaki ya faɗi wannan.
Wallahi malam, kuma gashi nan live kowa na ganin duk duniya.
Saboda haka yanzu wannan ƙaryar, ko dai su yadda aƙidar su akwai ɓanna a ciki ta cewa lallai suna koyawa mutane cewa kowa Allah ne, kuma Shehu Ibrahim yana cikin wanda ya koyar da haka, ko kuma su daina wa mutane ƙarya. Dan na faɗa yanzu a nan gurin kowa yana ji, billahi allazi la ilaha illa ko Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya fito ko Malam Sharif Saleh ya ce wai wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyass bai karantar da ita ba, to yawa mutane ƙarya.
Gaskiya malam ba wa dariƙa a dai wannan program ɗin gaskiya ba za su kira ba.
Ba za a to su kira.
Wallahi ba za su kira.
Amma ba su kira ba, su je
Duk wanda ya kira.
Su je su wa mutanen su bayani in sun ce mu ne ba mu gane ba. To ga dai shafin nan mun nuna wa mutane, su ɗauko shafin su wa mutane bayani tunda su sun gane.
Wallahi malam an gani.
Ka gani?
Wallahi an gani, kowa ya gani, kowa ya karanta.
Allah ya sa mu dace.
Sannan akwai bayani da malam ka taɓa yi game da Ibn Taymiyyah an kawo masa gawa.
Eh.
To kaga wannan yana daga cikin gaskiya shubha da ka cire mun a yanayin wato karatuna da muke ji kullum. Don saboda a kullum ban da da ka karanta shi Ilamul Muwaqqi'in din, a kullum ina ji daga cikin waɗanda suke ɗaukowa suna zuwa suna karatu kamar cikin waɗanda Na yaran da suke radda raddi cewa suke yi wai idan Ibn Taymiya an kawo masa gawa, wasu ya ce ku aje, ku aje, ku aje mun gawon, in je zan je ko gana da annabi tukuna, sannan ya je bakin, sannan annabi ya faɗa masa mafarki, sannan ya dawo, sannan wato wani an kawo shi a aji. Wallahi ba haka nake ji suna faɗa shi.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Shi yasa muna godiya.
To muna godiya dan Amin, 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 amin.
Allah saka da alkhairi malam.
Na gode, na gode, na gode. To ga dan uwa, bari in ɗauki wayar sa. Malam Kaki su, na ga wayar kana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Shek.
Mai magana?
Shek, kuna magana da Mustapha daga nan Kwatano.
To Malam Mustapha, muna jin ka.
Shek, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Shek. Allah ya tsere mana ku, ya tsere muku mutuncin ku, Shek.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya sa cikin mizanin ku na hasanat, Shek. Hakikan gaskiya Shek, wannan mutanen kun gama da su wallahi.
A to sai dai shi wata magana ba
yanzu dai a sai dai wata magana gaskiya, Shek. Yanzu maganar wani ya huto ya ce su dan anti ba mutanen su wanne ba, ba a wajen su ba suka koya, wannan kuma ya zama zancen banza kuma.
Ka gani? Sannan ku yadda Shehu Ibrahim babban Babban mabannaci ne, babban mufsidi ne a doron ƙasa.
Wallahi, wallahi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wallahi Shek, wannan abin da kuka yi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wallahi Shek, shi yasa suke so daga kowane ɓangare sai sun nema muku sharrin da za su wannan yin muku, kuma ta Allah ba ta sa, insha Allah.
A ita bakin Bahaushe da ya ce ila fi Quraysh, aniyar kowa ta bi.
Yawwa, aniyar kowa ta bi shi, Shek. Wannan magana haka take, Shek.
Allah ya
kuma aniyar ku ta alkhairi ce, Shek. Ubangiji Allah ya shige muku gaba, Allah ya ƙara muku ikhlasi, Allah ya ƙara muku imani, Shek. Allah ya ƙara muku lafiya da takawa ya Ubangiji.
Muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Kuma
Ina ji.
Mutane suna fahimtar karatu sosai.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri. Bari mu tafi kan dan uwa Malam Kake su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tajul awliya wal asfiya wal arifin Abul
Malam Asadus Sunna, Malam Asadus Sunna. Wato malam, gaskiya a kiyaye ka wallahi. Wallahi tallahi mutanen da su kiyaye ka. Wallahi tallahi su kiyaye ka. Shi ne za ran nan na faɗa. Nace aka taɓo ka, wallahi abin da za ka zo guro sai ka rufe wa kowa baki.
To.
To gashi abubuwan suna tabbata.
To ai yanzu a ruwaita daga bakinmu, kuma daga wannan mumbarin da nake magana yanzu, kar wani malamin ɗariƙa ya ƙara fitowa ya ce wa Shehu Ibrahim ya kawo waya.
Wato ni
Na rantse da Allah wannan mutumin mufsidi ne, maɓannaci ne. In ko wannan abin da ya karantar da mutane ba ɓanna ba ne, to in maka ta bakin wani da ya ce na ja da baya, na ja danko yanzu, suna ba su su ƙarasa yanzu.
Wato abubuwan da suke faruwa, ni da farko abin da nake lahaza a karan kallah. Wannan abubuwan da kake fito da su, mutane suna fahimta sosai sabida a dukunkuna ake ba su tafiya.
Ka gani?
Yanzu ka duba wannan odiyon da ka sa na wannan bawan Allah. Kaga shi ya faɗa musu yin Shehu Ibrahim, yana kai Shehu Ibrahim, yana son sa. Amma yana tuhumar wancan ɗan cewa ya za ka ce kaza kaza kaza, sai shi ya fara kawo masa, yake littattafai nawa kake da shi? Sai ya fara kawo masa daga cikin littattafan. To kaga sai Musa yake shi bai san da wannan ba.
Gaskiya ne.
Wallahi galibi mutanen nan malam kusan 90% wallahi ba su san akwai wannan gurgudumar a cikin waɗannan littattafan ba.
Gaskiya ne.
Kawai rufa-rufa ake musu.
Gaskiya ne.
To amma yanzu wannan karatu da yake ba, wannan kai taimaka wa Shehu Ibrahim kake, su kuma cutar da suke yi. Ka san dalili? Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ka san a cikin suratul A'raf Allah yake ka fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinnati wal insi fil nar. Yace kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum li ulahum Rabbana ha'ula'i adalluna, ya ce ya Ubangiji, waɗannan su suka ɓatar da mu, fa atihim azaban dhi'fan min an-nar. Allah yake qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Kowa yana da ninki. To a sai in ka koma cikin suratul Nahl, Allah yake wa idza qila lahum qalu ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin, ta ake liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. Kaga su waɗannan wayanda suka ɓatar da mutane za su ɗauki gimagiman zunubin su cikin kowa da tashi alkiyama. Sai Allah ce wa min awzaril ladina yudilluna bi ghairi ilm. To abin da yasa nake kana taimaka masa ne, in kana taimaka masa kuma Allah yana kana samun waccan falalar ya hadi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min al-na'am. Ma'ana wasu yanzu in suka fahimta ba su ba tafiya take nan. Kawai an rage masa zunubi duk da ya kwasa wasu mutu akan haka.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane? To amma kai yanzu fa kwasa kai ke zamana. Kwasa yake, ana daɗa samun yan ana daɗa samun kwasa yake. Amma idan ya zama an samu ana ragewa, to alhamdulillah, insha Allah kaga ana taimakon sa ne. Saboda haka mutane su dinga fahimtar waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Da Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzaril ladina yudillunahum bi ghairi ilm. Da waɗanda aka ɓatar da su ba tare da sun sani ba. Ashe mutum idan aka ɓatar da shi ya ba hanyar nan bai sani ba, zunubinsa yana kan wanda ya ɓatar da shi. Ko da waɗannan ayoyi waɗanda suke ta bayani a kan wannan. Abu na biyu malam, wato da kana karanta wannan, wato sai na tuna wallahi wani babba daga cikin ɗariƙu a nan Kano yake, ba zan faɗi sunansa ba. Muna magana da shi akan yana yin tafsiri, yana tafsirin Qur'ani da azumi. Sai nake ce masa, amma yasa ba ka ɗauko fi riyadi tafsir na Shehu Ibrahim? Ya yake ai malaman mu sun hana mu yi tafsiri da wannan tafsirin. Wallahi malam da kansa yake gaya. Yake ai malaman sun hana mu mu yi tafsiri da sai dai mu ɗauko Sawi, sai mu ɗauko Sabotin Tafasir, ko kuma mu duba Ibn Kasir. Yake amma sun hana mu saboda ai shi tafsiri shi sai malamai. To kaga sai na fahimci dalilin da ya sa za ka ga malaman ɗariƙa suna yi wa mabiyansu nasiha kada su ɗauko wannan tafsirin su dinga tafsiri da shi. To yana daga cikin waɗannan abubuwan da suke ci. Su waɗancan na gaban sun leƙa sun gano, sai suke ƙoƙarin to mutanen da su suka leƙowa ana fahimtar kan nan. Wallahi da bakinsa ya mai wace malaman su kana tafsiri da wannan abin in da zan faɗi sunansa kowa da
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam Kakisu, wayanka ya abin nan, sai mun sake dawo da kai. Akwai wani ɗan uwa. Assalamu alaikum, da na riƙe shi akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dan uwa, ya haƙuri, na riƙe ka akan layi tsawon lokaci na.
Ba kowa yayi, masha Allah wa akramakallahu, ina gaisuwa, ina muku fata alkhairi.
Ya gida?
Alhamdulillah, akramakallahu.
Na'am, muna ji.
Masha Allah, lalle bayani yana tafiya, lalle ina sauraron ka da dadewa, ina bibiyan ka da dadewa, wanda in na kunna tuna TV ne, in a waya ne, har ba na so in ga na shige sai na saurare ka, maganan gaskiya. Kuma aka maka lawo, kai kaɗai ka zama gayya, maganan gaskiya, halin da ake tafiya a musulunci, yadda ka fito kake yaƙin nan shi ya kamata yadda za a samu gyara a tsakanin musulmai. Maganan gaskiya, kai kaɗai ka zama gayya. Kuma wallahi akar makallahu, wannan abin da kake ina jin daɗin sa, saboda kana so a ɗora mutane musulmai akan hanya ta farkin koyarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, lalle aka karɓa kallahu da na ji malam kake su ne ya riƙe ka waya. Eh, Lallai in ba ni na kira ba, duk da dai ban taɓa kira ba sai yau, amma in ba ni ne dan kira ba, lallai in malam kake su ya hau ko ta ina ba na son ji ya sauka.
Na gane.
Eh, gaskiya ba na son da daɗin bayanansa.
Na gane.
To, a gaba kala kana magana kan 'yan hakika. Eh, kuma akwai 'yan fera. Dan ni magana gaskiya kan maka kafin san 'yan hakika na ya fara sanin 'yan fera da daɗewa. Kuma